من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya haɗa mu wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda babban malamin mu jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. Saboda wasu ayyuka da suka yi wa malam yawa, ya nemi in ɗan riƙa mai wannan tafsirin da yake a wannan unguwa ta Bauchi Road. Saboda haka muna roƙon Allah shi muna muwafaka ya sa mu karanta daidai mu fassara daidai. A kamar yadda malam ya umurce ni, sun tsaya shekarar da ta gabata a cikin suratu Ali Imran aya ta 160, don haka za mu tashi aya ta 161. Ala rama wa ma kana linabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة.
Na'am.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah Maɗaukaki ya ce wa ma kana linabiyin an ya gulla, baya kamata ga annabi yayi gululi. Menene gululi? Shine ɓoye wani abu a cikin ganima. Anan babban malami Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di da ya zo a magana akan wannan aya sai ya ce al-gululu, in an ka faɗi kalmar gulul, huwa al-kitmanu min al-ghanima, shine ɓoye wani abu daga cikin ganima. An zo an samu ganima, a ɓoye wani abu, ka ɗibi wani abu ka ɓoye, wannan shi ake kira mi? Shi ake kira al-gulul. Wal khiyanatu fi kulli ma yatawallahu al-insanu, da kuma yaudara ga duk wani abu wanda mutum ya jibinta, a jibinta ma kayan mutane, ka ɓoye wani abu ka yi yaudara, wannan ma ana kira ne mi? Ana kira ne al-gulul. Domin lafazin galla wanda mudari'i ne ya gullu, to min al-gulul ne, ma'ana masdari ne. Ana son a yi ma ishara cewa duk wata yaudara da kai ana kiranta gululi, amma an yi amfani da kalimar ne ta hi shahara a wurin malamai. A samu ganima ta yaƙi, ka ɗibi wani abu ka ɓoye, to shine malam yake cewa in an ce algululu huwal kitimanu min al-ghanima, ɓoye wani abu daga cikin abin da an ka samu na ganima, wal khiyanatu fi kulli ma yatawallahu al-insanu, da yin yaudara ga duk abin da mutum ya jibinta, wa huwa muharramun ijma'an. Kamar kana son ka sani Imam Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di menene hukuncin wannan, ya ce wa huwa muharramun ijma'an, haramun ne bisa ga ijma'i na malamai, bal huwa min al-kaba'ir, kai ba ma ya tsaya ijma'i akan haramci ne ba, a'a yana cikin kaba'ira, ma'ana yana cikin kaba'ir, yana cikin kaba'irar zunub, wato yana cikin manya-manyan zunubai. Kamata dullu alaihi hadhihi al-ayatul karima, kamar yadda wannan aya mai karimci ta yi dalili. Wace aya? Shine wa ma kana linabiyyin an yagulla. Wannan aya ta nuna haramci ne. In ya zan an ce annabi daga cikin annabawa bai dace ya ɓoye wani abu ba, yayi gululi, min babi aula a ce da ni da kai da su bai kamata mu ɓoye wani abu ba. Wa gairuha, da watan wannan, minan nususi, na nassoshi, fa akhbara Allah ta'ala annahu ma yanbaghi wa la yaliqu bi nabiyyin an yagulla. Don haka sai Allah ya ba da labari da kai ne cewa baya kamata, baya dacewa ga annabi a jingina mai cewa yayi gululi. Domin zaka iya karantawa wa ma kana li nabiyyin an yagulla, ko ka ce wa ma kana li nabiyyin an yugalla. Hunaka farqun. Wa ma kana li nabiyyin an yagulla, baya kamata ga annabi daga cikin annabawa yayi gululi, ya ɓoye wani abu. In ka ce wa ma kana li nabiyyin an yugalla, baya kamata ga annabi a jingina mai gululi, ma'ana baya kamata a jingina ma wanda annabin Allah cewa ya ɓoye wani abu. Li'annal gulula, domin zalunci, ɓoye wani abu cikin ganima, kama alimta, kamar wanda ka sani, min a'zami zunubi, yana cikin mafi girman zunubai. Ya kamata a siffanta annabawa da yin aikin da yana cikin manya-manyan zunubai, wa sharril uyub, kuma yana cikin mafi sharrin, wato yana cikin mafi sharrin ayuba. In an ce abu kaza aibi na, to annabawa sun tsarkaka, sun tsarkaka daga aikata wannan aibin.
Wa qad sana Allahu ta'ala anbiya'ahu an kulli ma yudannisuhum. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare, ya ba da kariya ga annabawa ne ga duk wani abu da zai sanya su dauɗa, duk abin da zai sa wani annabi dauɗa, Allah ya kare annabawa ne gaba ɗai. Wa yaqadahu fihim, kuma da duk abin da zai suka gare su, duk abin da zai rage kima ko daraja ko wani matsayi na annabawa, Allah ya riga ya ba da kariya. Wa ja'alahum, Allah kuma ya sanya su abdalal alamina, su ne mafifita a cikin talikai, duk halittu gaba ɗaya ka haɗa su babu kamar annabawa akhlaqan, a wurin kyawawan ɗabi'u, wa adaharuhum nufusan, su ne mafi tsarkin rayuka. In an yi maganar annabawa to ba a maganar kowa game da tsarkin rayuwa. Wa askahum, su ne mafi tsarkaka su, wa adaibuhum, su ne mafi tsaftar su. Ma'ana su sun kahi kowa tsarkin rayuwa, su sun kahi kowa tsafta, su sun kahi kowa kyawun rayuwa. Wa nazzahahum an kulli aibin, kuma Allah ya tsabtace su, ya tace su an kulle aibin, ga dukkanin aibi. Babu wani aibi wanda za a jingina ma kowane annabi. Wa ja'alahum, kuma Allah ya sanya su mahalla risalatihi, su ne ma'azar manzanci ne. Ma'ana annabawa Allah ya zaɓe su, ya sanya su mi mahalla risalatihi, bagire na manzanci ne. Ma'ana Allah ya ga dacewa su, ya ga cincinta su, ya zaɓe su, ya ba su wannan sako cewa amana tana. Wa ma'adana hikimatihi, kuma ma'adanai na hikiman Allah. Ma'ana Allah ya sanya su nan yake aji duk wata hikima tashi. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu, Allah shine masani ga inda ya aza manzanci ne. Ma'ana Allah shine mafi sani wurin da ya ba da manzanci ne. Tunda Allah ya yadda ya ce wannan annabi ne daga cikin annabawa, to magana ta yi ta kare, ba a zargin kowa daga cikin annabawa. Me nake son in kai mu? Malamai sun tattauna game da sababin sabkar wannan aya, domin ita wannan aya malamai suna kawo maganganu da dama saboda wasu hadisai da an ka samu. Mu ɗauki misali da Allah maɗaukake cewa ma kana li nabiyyin an yagulla. Babban malamin tafsirin nan da kun ka sani, Ibnu Jarir Dabari, kakan masu tafsiri na duk duniya, wanda duk malamin da kun ka ga yayi tafsiri Ibnu Jarir ya kwara, da ya ɗauki wannan a cikin Jami'ul Bayan ya ce faɗin Allah wa ma kana li nabiyyin an yagulla, ai an yahuna ashabahu, baya kamata ga annabi yayi ha'inci, ya ha'inci wasuwa sahabbai ne, mabiya ne, baya kamata ya ha'ince su. Sai ce nazalat hadhihi al-aya ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan aya da kuke ji ta sabuka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Qadifatul Hamra, wadi bargo, wani abin shinhida wanda ya bace, wanda fuki da yauma Badarin, wanda an ka rasa ranar Badar, ranar yaƙin Badar an kare, sai an kai neman wannan bargon an ka rasa inda yake, sai an ka samu sun ka ce la'alla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha, yana yiwa kila manzon Allah ya ɗauka. Me suke nufi da wannan? Ba suna zargin manzon Allah ya ɗauki wannan ba, suna ganin shugabana ai don ya ɗauki wani abu cikin abin da an ka samo na ganima ai ba illata ba. Don haka sai suka ce la'alla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha, mai yiwa manzon Allah ya ɗauki wannan abin yana da buƙata da shi. Fa anzalallahu ta'ala wa ma kana li nabiyyin an yagulla. Sai ga aya ta zo, Jibril zo ka faɗa ma manzon Allah ya karanta musu baya kamata ga annabi yayi mi yayi gululi, ya ɓoye wani abu cikin kayan ganima. Abin da ya kamata mu sani dangane da wannan, mu kalli abin da malam ya faɗa. Malam da ya ce Allah shi ya san inda ya aza manzanci ne, ya ce fa bi mujarrad ilmi al-abdi bil wahid minhum, kawai sanin da ɗaya daga cikin ku yayi game da annabawa, ilimin da aggare ka game da sanin wani annabi na, ya aka ka gano wani annabi na, shine Allah ya ba da labari kamar da Allah ka ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيون من بعده.
Wa auhayna
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وموسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
wa Ishaqa Wa ataina
وآتينا داود زبورا.
Ya isa Alaramma. Yanzu wannan siyakin ayar da Allah ya jero waɗannan, mun yadda annabawa na ko ba mu yadda ba? Me yasa muka yadda annabawa na? Saboda Allah ya faɗi yayi wahayi zuwa gare su. To shine.
Nan malam yake cewa ho bi mujarradi ilmi al-abd bil wahid minhum, kawai sanin da ɗai daga cikin mutane yayi game da guda daga cikin annabawa, ya jazimu bi salamatihim, yana yin yanke da tsirarsu, amintuwarsu. Ka san wani annabi na, to duk abin da za a faɗi game da shi ka san ƙarya ne. Saboda mi? Saboda Allah bai ɗaukar wanda yake da matsala ya bashi sako ne. Kuna fahimtar jumlar? Min kulli amrin yaqadahu fihim, da duk wani al'amari wanda yake suka gare su. Ashe yanzu kenan malam yana son ya nuna ma annabawa da sun kai kowa tsarki, an soke su ko ba a soke su ba? An yi musu miyagun maganganu ko ba a yi ba? To in dai Ahlus sunna wal jama'a kake, bari kowa shi miyagun maganganu, riƙe gaskiya, ƙarshe Allah zai taimaki gaskiya akan ƙarya. Min kulli amrin yaqadahu fihim wala yahtaju ila dalil, baya buƙatuwa zuwa ga dalili, ba sai an jawo ma aya an ce ma Annabi Musa mutumin kirki na ba, ba sai an ja ma aya an ce Annabi Nuhu mutumin kirki na ba. Fadin Allah kawai, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub. Fadin wannan kawai ya tsarkake su, baka buƙatar a ce ma ai wani cikin su mutumin kirki na. Kuna fahimtar wannan? La yahtaju ila dalil ala ma qila fihim min a'da'ihim, game da abin da ake faɗa a kansu min a'da'ihim, daga maƙiyansu. Ma'ana babu buƙata a wanke ma a ce ai su wane sun soki annabi kaza sun ce mai kaza, ai su wane sun soki annabi kaza sun ce mai kaza. Annabawan Allah, duk annabin da Allah ya aiko sai da an ka sokai, sai da an kai mai miyagun maganganu, sai dai bambanci yadda kun ka san wuta ba ta wa zinari komi sai dai ta ƙara mai haske, haka mumini suka da jiha'i da cin mutunci bai mai komi yana riƙe da alkitabu was sunna. Yana can annabi Nuhu ba zuwa ya ce a ba da sadaka ba, cewa ya a ba da taimako ba, cewa ya a bauta ma Allah shi ɗai. Annabi Nuhu ya ce, kusa abin da ya faru, Allah ya ba da labari, qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Ya ƙyale su an yi ta tahiya haka nan.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Mi ya zo da shi?
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Wa ansahu lakum.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم.
Wa a'lamu.
وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Annabin Allah annabi Nuhu da ya zo kira mutane ne zuwa ga gaskiya, a bi Allah, a kaɗaita Allah, a bar shirka. Qalal mala'u min qaumihi, Allah ce manyan mutane, ba ya ku bayi ba, ba karan kaɗa miya ba, masu mulki da masu kuɗi daga cikin mutane ne, sai sun kace inna lanaraka fi dalalin mubin. Kai Nuhu, muna ganin kai batacce na. Don wai kakku ga an samu wani mutumin kirki an ce batacce na ku yi mamaki. Annabi Nuhu Allah ya aiko shi. Annabi Nuhu ku diba irin gwagwarmayar da ya, amma manyan banza sun kace inna lanaraka fi dalalin mubin. Mu muna ganin ka kana cikin bata bayyananna. Ina masu cewa in an yi suka a hita bato a kauda kai, a akwai inda ba a kauda kai. Annabi Nuhu ya kauda kai. Mi ya ce? Qala ya qaumi laysa bi zadalatun walakin ni rasulun min rabbil alamin. Yace ya ku mutane na, ni ba batacce ba ne, kuma ku kun san ba batacce nake ba, kun san ƙarya ta kuke yi. Walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo nake daga ubangijin talikai. Kamar an ce to annabi Nuhu, tunda ka ce manzo kake ko ba batacce hake ba, mi ka tahoyi? Yace uballighukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon Ubangiji na. Kuna fahimta? Wa ansahu lakum, ina yi muku nasiha. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ina da sani ga Allah irin abin da baku da sani. Ashe duk lokacin da ka kawo ma mutane wani abu na sunnar Manzon Allah, kaddaran su ya ɓaci, suna zagi, suna jifa'i, suna kazahi. A in sun haka kawo shubha walwale ta faɗi abin da addere, amma in sun yi maganganun banza kawar da kai, don kai ba maganar banza ka toyi ba, karatu ka tahoyi. Suna maganganu kana hadisi ya tabbata a Sahihul Buhari, manzon Allah ya ce kaza, sai ka ji cikin su kamar ya ba annabi Nuhu ba, duk annabawa haka an kai musu. Koma Annabi Salihu, shi ma Annabi Salihu da ya tallata saƙon Allah, kusa abin da ya faru? Qala allazina kafaru min qaumihi inna lana
قال الملأ الذين كفروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم.
Dawo. Qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin.
الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Ya ƙyale su an yi ta tahiya.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Mi ya zo da shi?
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Kun ji annabin Allah, Annabi Salihu, da ya tallata saƙon Allah ba a ƙyale shi ba, da manyan banza da ƴan kanzagin su shi ma jifa'i sun kai mai. Qala annabi Shu'aib, ba Annabi Shu'aibu na ba, akramakallahu. Annabi Hudu dai. Shu'aibu ba haka sun kace mai ba. Annabi Hudu da ya zo a wurin mutane ne ya tallata saƙon Allah. ‘Yan kanzagi da manyan su abin da sun ka faɗa mi sun ka ce? Qalal mala'ul ladzina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin. Manya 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 ba ya ku bayi ba, masu mulki, duk inda kun ka ji an ce mala'u, masu wani abu ga hannu Allah kanuhi. Qalal mala'ul ladzina kafaru min qaumihi, manya daga cikin mutane ne sai sun ka ce inna lanaraka fi safahatin, mu muna ganin ka kai wawa ne. Don Allah abin mamaki na ka karanta mutum hadisi, ka karanta aya, ka kawo maganganun sahabbai, ya ce ku ƙyale su, ai wawa na, bai dace ana wa manya kaza ba. Bai to su Annabi Salihu haka sun haƙama da manyan banza kakannin waɗanga manyan na yanzu da annan kana kariya. Inna lanaraka fi safahatin, annabin Allah an ka ce ma wawa. Inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka minal kazibin. Suka ce mu muna zaton makaryaci hake. Kai annabin Allah na sun ka ce wa makaryaci. Bai kale su ya ce ai in wawa ya magana a hita batu ne ba, a'a. Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakin ni rasulun min rabbil alamin. Yace ya ku mutane na, kun san ni ba wawa ba ne. Sun sani ko ba su sani ba? Sun sani, kunnan uwar shaguna sun kai. Kuma haka zaka ga wallahi a shekara 10 suna faɗe in ana magana mutumin kirki sai dai wane. Rana guda in sun ka saba da shi sai su ce shi an mutumin banza. Irin ɗabi'ar Yahudawa ta. Ku karanta tarihin musulunta Abdullahi bin Salam. Yahudawa da an ka ambace shi sun ka ce karimi dan karimi kaza kaza, ana yana bayyana kalmar shahada sun ka ce shi Allah lataccen cikin mu. Mi ka faruwa yanzu? Don haka Annabi Hudu ya ce ya qaumi laysa bi safahatun walakin ni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon ubangijina, wa ana lakum nasihun amin, ni mai nasiha nake amintacce gare ku. Mu koma cikin nassin karatun mu. Malam yake cewa wala ya hataju ila dalilin, baya buƙata zuwa ga dalili alama qila fihim, ga abin da an ka faɗa akan su annabawa, min a'daihim, daga makiyansu, li'anna ma'rifatahu bi nubuwatihim, sanin Allah da yayi game da annabcin su, ya ɗauki annabci ya ba su, mustalzimul li daf'i zalika, yana lizimta tunkuɗe duk wani abu da za a kawo wa na shubha ko wata maganganu akan su. Wal zalika ata bi sigatin yamtani ma'aha wujudul fi'li, don haka Allah ya zo da wata irin siga wadda yamtani ma'aha wujudul fi'li, yana hanuwa tare da samun wannan siga wujudul fi'li, samun wannan aiki. Wace irin siga? Minhum, da gare su. Faqala, Allah ya zo da siga cewa ma kana li nabiyyin an yagulla. Kuna fahimta? Fa ata bi sigatin yamtani ma'aha wujudul fi'li, sai Allah zo da wata irin siga wadda in akwai ta ba yadda za a yi a samu wannan aiki. Wani aiki kenan? Shine ɓoye wani abu a cikin ganima. Ay yamtani uzalika, wannan yana hanuwa, wa yastahilu ala man ikhtarahumullahu li nubuwatihi, yana koruwa ga duk waɗanda Allah ya zaba don annabci ne, ma'ana waɗanda Allah ya zaɓe su ya ce su za su kai sako ne, to irin wannan siffa na sun ɓoye wani abu tana koruwa gare su. Summa tuwaffa minana summa zakara alwa'ida ala man galla, Allah ya ambaci wa'idi narko na azaba ga duk wanda ya koye wani abu cikin ganima. Fa qala, sai Allah ya ce wa man yagalul, duk wanda yayi gululi ya koye wani abu, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya gululi ranar alqiyama. Ay ya ati bihi hamilahu ala zahrihi, zai zo da wannan abin yana ɗauke da shi bisa ga bai ne. Sakon manzon Allah na malan ya soka mana a wannan wurin. Ma'ana manzon Allah ya faɗa cikin hadisai duk abin da kai yaudara za a zo ma shi ranar alqiyama. To a nan sai malam ya fassara muna wannan aya cewa ay ya'ti bihi hamilahu ala zahrihi hayawanan kana aw mata'an, ko dabbata ko kaya, duk abin da ka ɗauka zaka zo da shi ranar alkiyama, aw ghayr zalik, ko wani wannan, yu'azzabu bihi yawmal qiyama, ana yi mai azaba da shi ranar alkiyama. Ya Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cikan kama kowace rayuwa abin da ta aikata, alghali wa ghairihi, wanda yayi gululi da wani wanda ba gululi yayi ba, a'a labewa ya ɗibi kuɗin office, a'a cikin azumi an ka bashi haci ya raba ya kai buhu biyu gida ne, alghali wa ghairihi, wanda ya gululi da wani wannan, Kullun yuwaffa ajruhu wa wizrahu, kowane ɗaya daga cikin masu wannan siffa za a cikan kamai sakamako ne na lada ko kuma zunubi ne, ala miqdari kasbihi, gwargwadon aiki ne, gwargwadon aikin da yayi, gwargwadon abin da za a cika mai abi ne. Wa hum la yuzlamun, Allah ya ce su bayi ba za a zalunce su ba, ai la yuzadu fi sayyi'atihim, ba a karawa a cikin wato mummunan aikin su a dobo a ƙara, wala yuhdamuna shay'an min hasanatihim, ba a tauye su da komi a cikin kyaukyawan aikin su. Allah adilina, duk abin da ka aikata zai kawo ma abinka. Don shi yake cewa wufiyat kullu nafsin ma amilat.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Allah ya ce za a cikan kama kowace rayuwa abin da ta aikata, wa huwa shi Allah a'lamu bima yaf'aluna, shine mafi sani ga abin da rayuwa ta aikata. Mala ya ce wa ta'ammal, ka lura kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurare, husni hadhal ihtiraz fi hadhihi al-aya al-karima, wato kyawun tsarin da an ka samu cikin wannan aya mai karimci, ma'ana ka kalli, ka yi lura da tadabburi da tafakkuri. Lamma zakara uqubatal ghal, yayin da an ka ambaci azaba ta wanda ya gululi, wa annahu ya'ti yawmal qiyama bima ghallahu, cewa zai zo da abin da ya gululin na ranar alqiyama. Walamma arada an yazkura tawfiyatahu wa jaza'ahu, amma yayin da Allah yayi nuhin ya ambaci tawfiyatahu, cikawa da zai na ayyukan mutane, wa jaza'ahu, da sakamakon da Allah zai basuwa, wa kana al-iktisaru ala al-ghali yuhimu bil mafhum anna ghayrahu min anwa'il amilina qad la yufun. Wato wata jumla ta malam ya kawo itiraliya don ya hissan ma wani hukunci, yake cewa walamma arada an yaskura tawfiyatahu, yayin da Allah yayi nuhin ya ambaci cikawar da zai yi na ayyukan bayi, wa jaza'ahu, da sakamakon da zai ba kowa, fa in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. To lokacin da Allah yayi nuhin ya ambaci wannan, wa kana al-iktisaru ala al-gali, takaitawa ga wanda yayi gululi, a ce an takaita sai ga wanda yayi gululi, yuhimu bil mafhum, yana jan hankali, yana juyar da tunani a fahimci cewa anna ghayrahu min anwa'il amilina, wani wanda ba wannan ba, min anwa'il amilina, cikin nau'uka na masu aiki, kada la yufuna, sai a fahimci kamar kenan in ba wanda ya gululi ba, kenan sauran wanda ba gululi ya ba ba za a cika mai ba. Atabi lafzin amin jami'in lahu wa li ghairihi, sai Allah ya zo da lafazi wanda ya game da wanda ya gululi da wanda bai yi gululi ba, Allah ya game. Minana shine faɗin Allah da yake cewa mi, yake cewa summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a sakan kama a cika ma kowace rayuwa ga abin da ta aikata. Kaga da wanda ya gululi da wanda ba gululi yayi ba, dukkanin su sun shigo ko ba su shigo ba. Inda Allah cha yayi, inda wa ma kana linabiyyin an yagulla wa man yagalul yati bima galla yawmal qiyama, inda haka an ka tsaya da sai wanda yayi gululi sannan za a wa sakamako. Amma cewar Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, a sakan kama kowace rayuwa ga abin da ta aikata, wahum la yuzlamun, ba za a zalunci bayi ba. Ashe da wanda yayi gululi na kayan ganima da wanda ba kayan ganima yayi ba duk sun shiga. In ba ku manta ba, nan farko malam da ya karanta wannan aya sai ya zo ya ce wa huwa muharramun ijma'an, ya ce gululi, ɓoye wani abu cikin kayan ganima, haramun na bisa ga ijma'i na malamai. Wannan magana da malam yayi, malamai da dama waɗanda duniyar ilimi ta sallama ma haka sun ka hikaito. Akwai masu hikaito ittifaqi, akwai masu hikaito ijma'i. Daga cikin malaman da sun ka hikaito ittifaqin malaman duniya akan cewa yin gululi a cikin kayan ganima, a ɗibi wani abu, haramun na ittifaqan, akwai babban malamin musulunci Ibn Rushd al-Maliki, a cikin mashahurin littafi na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ya kawo wannan mujalladin harko shahi na 316, cewa duk malaman duniya waɗanda ake izina da su sun yi ittifaki cewa wannan abin a yi yaudara cikin kayan ganima, abin da ake kira gulul, ittifaki na cewa haramun na. Cikin malaman da sun kai da'awar ijma'in malamai akan wannan matsala akwai bijinin malamin hadisi na Ibn Hajar al-Asqalani, wanda duniyar ilimi ta daɗe da sallama mai, a cikin mashahurin littafi ne Fathul Bari. Akwai wanda bai san Fathul Bari ba? To a cikin wannan littafin Fathul Bari, juz'i na 6, shahi na 185, Ibn Hajar ya hikaito ijma'in malamai akan cewa gululi a cikin kayan ganima haramun na bisa ga ijma'i. Bayan Ibn Hajarin al-Asqalani, ko in ce gaban Ibn Hajar, kafin Ibn Hajar, akwai babban bijinin malamin nan, malamin fiqhu, malamin hadisi, shine Imam Nawawi, ko malamin lugha.
A yi ma istinbadin hukunci, a ce hadisi kaza ya kanuhi, a zo a hallale ma kalmar in tana da ta'aqidat, a yi ma bayani. Imam Nawawi ya shahara a sharhin da yawa Sahihu Muslim, shi ma ya kawo, yace ijma'i na malamai cewa gululi haramun na, ijma'i yayi da'awa. A cikin wannan littafi sharhin da yawa Sahihu Muslim ya kawo wannan, shi kuma juz'i na 12, shahi na 216. Bayan babban malamin musulunci Imam Nawawi, akwai babbijinin malamin fiqhun nan da duniyar ilimi ta sallama mai, shine wa Ibn Hazm az-Zahiri. A cikin mashahurin littafi ne Maratibul Ijma, shahi na 198, shi ma ya hikaitu ijma'in malamai cewa gululi haramun na bisa ga mi, bisa ga ijma'in malamai. Bayanai akwai babban malamin musulunci Ibn Abdul Barri al-Maliki an-Namari, gogaggen malami a mazhabar Imam Malik bin Anas, a cikin littafi ne At-Tamhidu lima fi Muwadda min al-Ma'ani wal Asanid, shi ma ya hikaitu ijma'in malamai akan cewa gululi a cikin kayan ganima haramun na bisa ga ijma'i na malamai. Saboda in takaita muna in fada wani wuri, akwai malaman da sun ce ba wai kayan ganima ba, hatta kyauta da ake ba ma'aikatan gwamnati, a ɗauki ma'aikaci aikin gwamnati yana cikin ofis a kai mai sadaka ya amsa, akwai malaman da sun ce yana cikin gululi. Kuna fahimta? Cikin malaman da sun kai wannan da'awa akwai babban bijinin malamin tafsiri na Imam Al-Qurtubi. A cikin mashahurin tafsiri ne Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, juz'i na 4, juz'i na nawa? Juz'i na 4, shahi na 186, yake cewa wa minal gululi hadayal ummal, yana cikin gululi kyauta na ma'aikatan gwamnati, a samu an wa wani kwamishina, ku yi taro ku sai maraki ku kai mai, zai zo da wannan abin ranar alkiyama bisa ga kai ne. Ashe ahli sunna wal jama'a ba su zuwa congratulation. Wane ya ci gwamna, mu zo ai mai murna, wannan ba aqida ahli sunna wal jama'a ta ba. An wa wane kwamishina, a zo ai, a'a, abinda za ku yi mai shine a kira shi ai mai nasiha. Ba kun san shi, kuna da alaka da shi ba? Eh, ya zan kwamishina, eh, ku haɗa mai limamin masallacin ku yana kira ne. Tsakaninku da Allah, in ya san babara akai ba, yana zuwa ko bai zuwa? Sai a yi mai nasiha a ce wannan jarabawa ta ka samu ba don kahi wasu ba, akwai malaman ka suna can, yanzu Allah ya ɗauke ka ya baka mukami, ka ji tsoron Allah, ka ji a karanta mai ahadisul wa'id. Amma in ba fadawa kuke ba. Kun san akwai yau duniya, ku diba duk zagin da aka wa sahabban manzon Allah, duk zagin da aka wa manyan malamai, wai ba shi ya dame wasu ba. Kun san abin da ya dame su? A taba azzalumman da sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzon Allah, sun ci amanar al'ummar su. Sai haga mutum ya kwana kamar hanji ne su kace an saba ma, sai mu ce to can haka faɗi wani wuri, mu zo ka faɗa mana an saba manhaji. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an yace wa minal ghululi hadayal ummal, yana cikin gululi kyauta da ma'aikatan gwamnati suke amsawa. Karkashin wannan ya kawo hadisai, ya kawo hadisin da Imam Muslim ya fitar da Imam Abu Dawuda, hadisin Abu Humaydin as-Sa'idi. Abu Humaydin as-Sa'idi yace mai gidanmu annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana da wani sahabi da aka kira Ibn Lutubiyya, sai ya sanya shi sa'i na zakka, ya tura shi ya amsu zakka. Ibn Lutubiyya sai ya je, lokacin da Ibn Lutubiyya ya je ya amsu zakka, an kai mu'amala mai kyau da shi, lokacin da zai dawowa an ka tara mai kaya. Kuna fahimta? An ka ba Ibn Lutubiyya cewa ga zakkar da manzon Allah ya aiko ka amsa, ga wannan shi kuma kyautatawa ta mun ka baka. Don Allah in kai na ko gwadi kana yi wuce, don ganin haka ba komi na ba. Ya taso ya kwaso kaya da kuɗi rage rage, yayi wurin manzon Allah, ya ce manzon Allah ga abin da ka aike ni na zakka sun cika alƙawali sun basuwa, amma kuma ga wata kyauta sun ka bani. Kun san abin da manzon Allah yi? Minbari manzon Allah ya hau. Kuna fahimta? Manzon Allah ya hau minbari yayi innal hamdalillah, bayan ya kare yace ya za mu jibinta wani cikin al'amarin da Allah ya jibinta muna, summa yati fa yaqul hadha hadiyatun uhdiyat ilayya. Wato don me za mu jibinta mu wani al'amari sannan yazo yana cewa ai ga kyauta, hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya. Sai manzo Allah ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta tatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan, fa wallahi ma akhadha ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah yahmiluhu yawm al-qiyamah, fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yawm al-qiyamah yahmilu ba'iran lahu rugha'un aw baqaratan laha huwarun aw shatan tay'ar. In ji manzon Allah. Ina yan madahila, ga manzon Allah ya buɗe wuta, zo ka ce yayi zahi zahi. Kusan dan madahila yanzu yana ta yayi zahi, to maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta. Don haka duk sanda ka matsa ma wasu hujja ta kure su, sai su ce kana zagi. Tsakaninku da Allah, kun taba jin wani wuri guda inda wani cikin mu ya zage wani cikin shugabanni?
Ashe duk wanda ya ce muna zagin shugabanni mi suna ne kuma tataccen makaryaci. Kuna fahimta? Amma in ka isa ce ba a wa shugabanni nasiha bayyane. Kun san haka dagar ta kwaro. Ba wa shugabanni nasiha bai suna jin ruwan hadisai da suka ce ba a zagin shugabanni, sai muka ce wannan ya nuna baka san abin da haka ba. Domin tsakaninku da Allah saɓani an kai cewa ana zagin shugabanni ko ba a zagin su. Tun sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan addini ba a taɓa samun malamin da ya da'awar cewa ana zagin shugaba ba. Ma'ana duk malaman duniya sun yi ittifaki zagin shugabanni mina na haramun na. Ashe ka zo ka ce ba a zagin shugabanni, mafhumul mukhalafa kenan ana zagin wanda ba shugaba ba. Manzon Allah yake cewa sibabul muslim mina na fusuqun, zagin musulmi fasikanci na, musulmi kawai ballantana shugaba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya za mu jibinta wani cikin al'amarin da Allah ya jibinta mu, sannan ya zo ya ce haza lakum wa haza hadiyatun uhdiyat ilayya, ya zo ya ce ga naku, ga wannan kyauta ta an ka bani. Sai manzo Allah ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, missa bai yi zama ne gidan uwa te ko gidan uba ne ba, hatta ta'tiyahu hadiyatuhu. Dan madahila fassara kai da ka san fassara. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, missa bai zauna gidan uwa tai da uba ne ba, hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan, har sai kyautar ta zo mai in ya kasance mai gaskiya. Sai manzo Allah ya rantsuwa ya ce wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi, ina rantsuwa da Allah ba wanda zai ɗauki wani abu daga cikin ku ba tare da haƙƙi ba. Yanzu fa sahabban manzon Allah na manzon Allah ka faɗa mu haka, tsakaninku da Allah excellency ya shiga ko bai shiga ba? Permanent secretary ya shiga ko bai shiga ba? Commissioner ya shiga ko bai shiga ba? Don Allah in wani malami ya zo yana son ya hidda waɗannan, don Allah ya ramma manzon Allah ko bai rammai ba? Yanzu sahabban da manzon Allah ya hijira da su, ya jihadi da su, shine manzon Allah ka rantsuwa wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah yahmiluhu. Wato wallahi ba wanda zai ɗauki wani abu ba tare da haƙƙi ba sai face ya gamu da Allah ranar alkiyama yana ɗauke da shi bisa ga kai ne, bisa mi bisa bai ne. Sai manzon Allah ya ce fala a'rifanna ahadan, wallahi ban nuna na san mutum in mun haɗu alkiyama ban ma nuna na san ka, in jiwa in ji manzon Allah. Wani na abba ka nuna ka sani manzon Allah ya ce laqiya Allah ya hamilu ba'iran lahu ruga'an, ya haɗu da Allah ya hamilu ba'iran lahu ruga'un, yana ɗauke da raƙumi yana mai bo. Ashe in ka swaci raƙumi zaka ɗauko shi ko baka ɗaukowa? Aw baqaratan laha huwar, ko yana ɗauki da nagge tana mai mi, tana mai boda. Aw shatan tayar, ko yana ɗauki da akuya tana mai imme. Menene manzon Allah ka nuhi? Ma'ana ashe duk wani famanan sakatare, duk wani kwamishina, duk wani gwamna, duk wani shugaban ƙasa, duk wani ciyaman na local government, duk wani shugaban kwamitin masallaci, duk wani wanda an ka ba kayan mutane ya ɗibi ko da kwatancin allura, manzon Allah ya yi rantsuwa wallahi ranar alƙiyama bai ma nuna ya san shi. Don Allah in ka ɓoye ma mutane irin waɗannan hadisan baka ci amana su ba. Marwayacin hadisan Abu Humaydin Sa'idi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga hannaye ne sama hatta ru'iya bayalu ibtaihi, sai da an ga hasken hamuntan manzon Allah. Yace Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu, har sau uku manzon Allah yana faɗin ya Allah na isar, ya Allah na isar, domin mimun iwalun an ya unnida. Don Allah wanda ya san wannan sako na manzon Allah akwai wani da zai mai barazana? Akwai wanda zai san mai hankali? Don haka Imam al-Qurtubi ya kawo hujja da wannan hadisin cewa mi kyauta da ake ba jami'an gwamnati tana cikin gululi, kuma irin fallasar da za a yi ma wanda ya gululi irin wannan fallasa za a yi ma duk wanda ya amshi irin wannan kyauta. Kai haka dai in ka bi malamai, yanzu manzon Allah ya kausasa harshe ko bai kausasa ba? To akwai kuma inda manzon Allah ka yi sannu sannu, ma'ana yana cikin usulubi na manzon Allah wani wuri a buɗe wuta, wani wuri kuma a ɗan yi ma mutane a hankali, shine at-targhib wa tarhib. Amma in mun haga ne ka kullum kamar kankara, ni ina da dama shi shure kaɗai zan yi in wuce. Kuna fahimta? A ina mun ka samu manzon Allah ya tausasa? Yanzu ha waɗanga da manzon Allah ya faɗa mu haka abokai ne na tare da su ake ƴan aljanna na, amma annabi ka nuna wallahi bai ma nuna ya san su in wani ya zo da haƙƙin wani. Akwai hadisin Abdullahi bin Zaid yana Buhari, hadisi ne sahihi. Abdullahi bin Zaid ya ce lamma afa Allahu ala rasulihi, yayin da Allah ya ba da dukiyar fai'u ga manzo ne. Menene fai'u? Shine kafirai su razana su gudu kafin ku zo a kwaso ganima. Yanzu lokacin da an haƙwaso ta, yanzu ba sunanta ganima wadda za a raba muku ba, yanzu Allah ya faɗi wa da manzon Allah zai yi da ita. Lamma afa Allahu ala rasulihi qasama fin nasi, sai manzon Allah ya raba a cikin mutane, yabba su wane, yabba su wane. Kuna fahimta? Wa fi mu'allafati qulubuhum, yabba waɗanda ake lallashin zuciyarsu. Walam yu'dal ansara shay'an, bai ba mutanen Madina komai ba. Fa ka'annahum wajadu fi anfusihim.
Abdullahi bin Zaid bin Asim ya ce kamar sun samu damuwa, ɗabi'ar ɗan adam in an ka zo da kaya an ka ba wani, an ka ba wani, ba a bashi ba, ko bai yi magana ba zai ɗan ji damuwa. Fa ka'annahum wajadu fi anfusihim, don mi? Saboda ma abin da mutane sun ka samu su ba su samu ba. Kuna fahimta? Lam yusifhum ma asaban nas, abin da mutane ya samu mutane su bai same su ba, don haka sai sun kaji kamar sun samu damuwa. Fa khatabahum, sai manzon Allah ya musu huɗuba, yayi magana da su. Kun san abin da ya ce? Manzon Allah kawai sai ya tashi ya ce ya ma'ashar al-ansar, alam ajidkum dhullalan fahadakum Allahu bi wa kuntum mutafarriqina fa'alafakum Allahu bi wa alatan fa'aganakum Allahu bi. Ya ku mutanen Madina, ban same ku kuna batacci ba, Allah ya shiryar da ku sanadiyata. Jama'a, shiriya ƙaramin abuna wanda ya zo muku da ku diba manzon Allah ya musu usulubin da zai saurin kawo hankalinsu. Wa kuntum mutafarriqina fa allafakum Allahu bi, kuna rarrabe, kuna hada da juna, da kabila wani da kabila wani, ba a ga maciji. Allah ya kawo daidaito, kuna son juna, kuna ƙaunar juna, ban kasance haka gare ku ba. Wa alatan fa aganakum Allahu bi, kuna talaka ba ku da kosisi, Allah ya wadata ku. Zuwa na Madina ta zama birni, duk wanda ya ɗauko kaya Madina yake zuwa, haka ba ta faru ba. Qalu Allahu wa rasuluhu aman. Sahabban Madina sun ka kama hudin Allah da manzo ne, su adda abin da suka yi muna gori, mu ba mu da abin da za mu yi musu gori. Manzon Allah ce ma yamna'ukum an tujibu Rasulallah, kai me ya hana ku amsa ma manzon Allah? Annabin Allah na kai muku magana kuma idan amsa mana. Qalu Allahu wa rasuluhu aman, sun ka ce Allah da manzo ne su adda abin da suka yi muna gori, mu wallahi ba mu da abin da za mu yi musu gori. Sai manzo Allah ce law shi'tum laqultum ji'tana bi kaza wa kaza, ai kuma mutanen Madina kuna da amsa, inda kun ga dama sai ka ce ku ce ka zo muna da kaza da kaza, ba koro ka an kai mun ka tarbe ka ba, ba kariya mun ka baka ba, mutanen ka sun ka kika, da kun ga dama da kun faɗi haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amatar dauna an yazhaban nasu bi shatin wal ba'ir wa tazhabuna bi rasulillahi ila rihalikum. Manzon Allah ce amatar dauna, kai mutanen Madina, wai ku ba ku amince ba, ba ku yadda ba, an yazhaban nasu bi shatin wal ba'ir, mutane su tahi, wani ya daura kuri shi gida ne, wani ya ɗau akuya yayi gida ne, wa tazhabuna bi rasulillahi ila rihalikum, ku tahi da manzon Allah zuwa don Allah, da wanda ya ɗau manzon Allah da wanda ya daura kumi ya ɗau babban kashi. Kuna bai don haka gaba ɗaya sai ya sabkar da temperature ɗinsu, ba kai ya ɗo zahi ba, kawai sai sun kaji kamar abin bai faru ba. Kuna fahimta? Sun kaji wallahi ashe su sun ka ɗau mi, su sun ka ɗau babban kwashi, su sun ka ɗau babban mi, su sun ka ɗau babban kwashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walau lal hijra lakuntum ra'an min al ansar, wallahi in ba don hijira ba, da matsayin hijira da darajar hijira, in Allah ya ambata sai ya ce wasabiquna al awwaluna, sannan ya ce min al muhajirina, lakuntum ra'an min al ansar, da na zabi in zan mutum cikin mutanen Madina irin yadda nika son ku da ƙaunar ku. Yace law salakan nasu wadiyan wa shi'ban la satattu wadiyal ansari wa shi'baha. Yace wallahi inda za a samu wani matsaccen wuri da kwazanzame mutane su matsa su shiga, ni in zan shiga wallahi rangon mutanen Madina zan shiga. Kai in ba ku san matsayin mutanen Madina gare ni ba, al-ansaru shi'arun wan nasu disarun. Mutanen Madina su asingila tuta, su yar ciki na, sauran mutane su babban riga. Wannan tashbihi ne manzon Allah ya ma'ana in ka san abin da ake kira singilatu, duk bala'i in yayi bala'i, ustazu yanzu nan in bala'i yayi bala'i sai ku ga na yadda hulla na yadda riga. Kuna bayyanta? Amma in mun san abin da ya tamu gudu, kusan ahli sunna bai gudu sai ya san abin da ya sa shi gudu. Kuna fahimta? To amma singilatu wa ana aji singilatu? To manzo Allah sai ya ce al ansaru shi'arun wan nasu disarun. Mutanen Madina su as-singilatu ta, ma'ana duk inda an ka ganan to ina nan tare da soyayyar mutanen Madina. Wan nasu disarun, sauran mutane babbar riga ta in ta ɓace ina iya aje mutum, amma su mutanen Madina ina tare da su. Don haka sai manzon Allah ya ba su relief. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta musu hankalin su ko bai kwanta musu ba? Har yanzu dai dangane da maganar gululi a cikin kayan ganima, har yanzu hadisi ya tabbata a Sahihul Buhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani sahabi da ake kira Kirkira. Lokacin da Kirkira ya mutu, kusa abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce huwa finnar, yana wuta. Hankalin sahabbai ya tashi, ya za a ce yana wuta? To kuma manzon Allah na wanda in ya faɗi magana ta ƙare, don wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Annabi baya huruci da son zuciya, abin da yake faɗa bai kasance ba sai face wahayi na wanda an kai wahayi da shi. To manzon Allah ya an ambaci Kirkira ya mutu, manzon Allah ce huwa finnar, yana wuta. Me ya faru? Sahabbai suna zuwa bincike, sai an ka samo wata ƴar alkabba, wata ƴar riga a cikin jikkatai, ya sace ta ta ganima. Sanadiyyar ƴar alkabba guda fa manzo Allah ya ce yana wuta. Wani ya kwashe allocation na jiha, ya kwashe kayan ma'aikata, ya bashi kayan rabo ya kwashe, a bashi kayan corona ya kwashe. Kace an saba manhaji an kai mai magana, sai mu ce koma nan ba da mu hake ba.
Hadisin yana Buhari, a Sahihu Muslim, shi ma hadisi ne ingantacce. Bayan an ƙare yaƙin Khaibara, sahabban manzon Allah ana ta ɗaukar gawawwaki, ana faɗin fulano shahidun, fulano shahidun, fulano shahid, ana kai ga wani. Sai manzon Allah ce kalla inni ra'aituhu fi nari fi aba'atin gallaha. Manzon Allah ce a'a, banda shi, ni na gane shi cikin wuta saboda ƴan wata riga wanda yayi gululi nata, yana faɗa haƙƙi ciki amma ya ɗauka. Manzon Allah ce inni ra'aituhu fi nar. Hadisi yana Sahihu Muslim. Saboda haka abin da ya kamata ku sani ba tare da tsawaitawa ba, saboda yau ranar budawa ta, ku yi hankuri, a za mu ɗan takaita. Akwai lokaci mu ci gaba, saboda akwai ya kamata malam shi ɗan yi jawabi. Mi a gaba. Yan akwai lokaci mu ƙara. Saura minti 10. To ina fatar za mu tsaya na, amma abin da ya kamata ku sani cewa ku yi haƙuri da yadda tafsirin yake gudana. Kun san duk wanda ya saba zama yana sauraron tafsiri daga bakin Malam Musa Ayuba Lukuwa, to lalle sai dai shi yi haƙuri. Kuna fahimta? Don babu hijira bayan fatahu Makka, ko akwai wata hijira? Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka. Yadda annan yana daka ma ɗalibai ilimi, Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa. Allah ya taimake shi, ya taimaki sunnar annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna gabatar da malam saboda ya ɗanyi muna jawabi, kalimatu shukr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Karamakallahu. Bismillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya dawo da mu wannan lokaci na Ramadana, wanda aka san ana gudanar da tafsirai a cikin shi ko waɗanne wurare karantarwa Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna gode ma Allah akan wannan. Sannan ina ganin canje-canjen da aka samu sun zama canje-canje na alkhairi insha Allah. Kuma muna fatar Allah sa alkhairin ya doge. Shekaru, an yi shekaru kamar shekara 5 ana ta shirye-shiryen in samu wanda zai riƙa min ɗaya daga cikin tafsiran gada nika yi. In yi tafsiri da yamma kuma in yi da dare. To wani lokaci har da na sahe, kun ga aikin yana da wuya. Musamman da yake cikin azumi ne ba a shan ruwa. Yanzu kuma Allah ya kawo min lokaci na hutawa. Allah ya bani wanda zai yi kuma in gamsu da yin shi. Kuma mutane kuma su son gaskiya kuma su gamsu. Ina gani haka ne ko? To alhamdulillah. A ci gaba da Ƙoƙarin halarta kowane lokaci da fa'idantuwa da waɗannan karance-karancen. Ba shakka waɗannan karance-karancen su ne rayuwar addini. Shi yasa wani lokaci sai a yi ta maganganu ba a ganin ci gaba ga tafiyanmu, waɗanda ba san menene ci gaban ba. Wani ya zo ya ce ya kamata masallacinmu ya kasance ya kai hawa biyu ko hawa uku yadda suke wasu rairai. Shi yana ganin kamar wannan shi ya ci gaba. Ni ko ban bambanta masallacinmu yadda yake ba da lokacin da yana na zana. Duk da ya yi sallah ba Allah yana karɓa ba. To ayyukan nan na addini su a ci gaban addini. Karantarwa ita a ci gaban addini. Manzo sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya masallacin shi yana zuba da ruwa. Ruwa yake zuba da shi. Ashe ci gaban addini shine karantar da addini. Amma karantar da addini manzo Allah bai yi rauni ba har ya bar duniya yana yi. Har rashin lahiyar shi ta mutuwar shi manzo Allah mai wa'azi ne. Saboda haka wa'azi babu wani lokaci wanda za a kai a ce a bar yin wa'azi. In an ka bar wa'azi to addini lallacewa ya kai. Mu kanmu masu wa'azin in ba ana zafafawa ba sai wasu abubuwa mu samu matsala gare su. Balai waɗanda suke sauraron wa'azi. Saboda haka wa'azi shine ci gaban addini kuma shine rayuwar al'umma. Kuma shi azzama lafiya cikin ƙasa. Yanzu waɗanga ta'addanci da aka ta yi, yanzu ana wa'azin ma sun kaza haka, to ina ta ga an bar wa'azi. Me za ku ce an ka bar wa'azi? Kowa ya yi yadda ya ga dama. Don haka aka so mu kasance, wasu haka suka so. In ko muka zan haka nan to al'amari ya lalace. Muna roƙon Allah in muna raye, Allah gai ya gwada muna lokacin da za a bar karantar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A bayan rayuwarmu kuma muna roƙon Allah ka sa ga a bar karantar da addini. Sunnan nan ta manzo Allah ta ci gaba kowane lokaci. Mu kamar masu assasawa ne ko kuma jaddadawa, amma waɗanda za su biyo bayan mu kusan sun fi mu aikin. Sun fi mu aikin. Amma mu kamar jaddadawa muka yi. Abin ya ɗan yi kwana ko da muka zo. Kuma Allah ya taimake mu da taimakon shi, muka fito cikin wuya al'amarin. Don waɗanda sun ka daɗe da 'yan shekaru sun san yadda da'awar take da. Da akwai wuya ga da'awa. Akwai lokacin da in za ka tahi wa'azi ba ka tahi da ne cewa sai ka dawo, sai dai yadda Allah ya sa al'amari ya kasance. Saboda da a tahi a dawo da jifa, a dawo da mi, a yi faɗa, a yi mi komi a gai. Yanzu kuma Allah ya sa sai a tahi wa'azi a dawo lafiya lau. Har ma in an ka zo wa'azi an kai lokacin da sai dai a kama kutal a kwanta. Saboda al'amura duk sun yi lafiya. Da ko ba magana ka kwanta haka ba. Magana kai akwai garin da aka tayi wa'azi sai da 'yan agaji sun karkara su bukoki ga wayan ga kansu. Ba magana duk ɗan kowa an ka aza cewa kai a doge. Ga kai ga kai ga kai lasfikoki su har an ka gama wa'azi. Kaga kamar mugun abu. To yanzu ire-iren waɗannan ɗiyansu da jikokinsu su ne ka kira cewa a zo a yi wa'azin. Al'insanu ado ma jahila. Kullum mutum na ƙiyayya da abin da bai sani ba. Ƙiyayya yake da shi. Radda ya san shi kuma shi ka bi shi. Kamar yaro ne. Kana ta ƙoƙari kana maƙwar shi ka ɗanɗana mai zuma ga harshen shi. Radda ya ɗanɗana ya ji zaƙin shi, shi zai jayo a bashi. Ko ba haka ba? To haka musulunci yake. Daɗi ga musulunci, amma ba a gane daɗin shi sai an rungume shi. Sannan za a gane daɗin da ke gare shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Daɗin imani wanda ya zama da abubuwa guda uku, to shi zai ji daɗin imani, zai ɗanɗani imani ya ji daɗin da a ciki. Waɗannan abubuwa guda uku, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Da Allah da manzon Allah su hi soyuwa ga mutum bisa ga duk abin da ba su ba. In ka kai ga wannan wuri, to ka kai lokacin da zaka ji daɗin imani. Duk wanda ya kai ga wannan lokaci, yazzan ya fi son Allah da manzo ne bisa ga kowa a duniya. Magana kowa yana iya jefar da ita don ya bi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana.